Ta tabbata dai Bello Turji ya yi ɓatan dabo a dajukan Zamfara, yayin da rundunar sojoji ta ɗau tsatstsauran mataki a kansa da kuma wasu daga cikin 'yan bindiga da ke farautar shi kanshi Bello Turjin su hallaka shi, da kuma wasu masifu wanda za mu lasafto muku. Amma jama'a, kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku biyo mu don jin yadda abin yake. Sanin kanku ne dai, yau kimanin shekaru 14 yankin arewacin Najeriya na fama da ta'addanci iri-iri, kama daga kan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram wacce ke ƙarƙashin jagorancin Shekau, wanda bayan an hallaka Shekau, wanda daga baya ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP ta karɓe ragamar ta'addanci da hallaka al'ummar yankin arewa, wanda wannan ƙungiya ta ISWAP tana ƙarƙashin shahararren ɗan ta'adda kuma ɗan bindiga, wato Mus'ab Albarnawi, wanda ɗa ne ga mutumin da ya fara assasa Boko Haram a yankin arewacin Najeriya, wato Muhammad Yusuf. Bayan hallaka Mus'ab Albarnawi, sai ga su wasu ƙungiyoyi sun ɓullo waɗanda suke ta'addanci ta hanyar garkuwa da mutane da kawo farmaki babu gaira babu dalili, ko kuma a ɗebi ɗalibai masu tarin yawa sai an biya kuɗin fansa kafin a sako su. Wanda Bello Turji a wannan lokaci shi ne ya yi ƙaurin suna wajen addabar al'ummar yankunan Zamfara, Katsina da sauran wasu dazuzzuka da suke a yankin arewacin Najeriya, wanda Bello Turji ya shahara wajen kidnapping da hana al'umma noma ko kuma sanya musu haraji, wanda sai sun biya wannan haraji kafin su girbe amfanin gonarsu. Wanda hakan ya tabbatar da lokacin da rundunar sojoji ta yi alwashin kakkaɓe 'yan bindiga da kawo ƙarshensu a yankin arewacin Najeriya, wanda dirarsu garin Sokoto suka kawo ƙarshe tare da hallaka shahararren ɗan bindigan nan, wato Halilu Sububu, wanda ya kasance mai gida ne ga Bello Turji. A yanzu dai haka Bello Turji ya yi ɓatan dabo yayin da rikici ya kaure tsakanin shi da wasu 'yan bindiga da su ma suke farautar shi, kuma rundunar sojoji su ma na farautar shi domin ganin sun hallaka shi. Sai dai an fitar da sanarwar cewar Bello Turji ya yi ɓatan dabo a dajukan, kuma ya saki wani bidiyo yana mai neman sulhu. Ku yi mana comment jama'a,